Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanku da dawowa cikin wannan tashar tamu kashi na 16. Muna cikin littafin nan ne mai suna Son Rai, wallafar Aishatu Bagudu, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura a kan lokaci. Yayin da a hankali suka sakarwa junansu murmushi mai tsuma zuciya da aikawa ruhi wani saƙo na daban. Lokaci ɗaya kuma murmushin Yasmin ya koma kuka. Cikin sanyin murya mai cike da kuka ta soma magana, "YD, me yasa kaman haka? Me yasa ka yi nisa da rayuwata alhalin kasan zuciyata ba za ta iya ɗaukar raɗaɗin hakan ba?" Lamshe idanun shi yayi saboda wani irin yanayi da ya tsinci kanshi na zallar shauƙinta. Muryarsa a kasalance ce, "Ki haƙuri Yasmin ɗina, ni kaina ban so tafiyar nan ba, amma babu yadda zan yi da rayuwata, dole na yi nesa da ke da rayuwarki. Zama na gari ɗaya da ke, muhalli na kusa da ke, zai iya sa komai ya ci gaba da faruwa a tsakaninmu, ni kuma abin da ba zan so ya ci gaba da faruwa ba kenan. Gara mu nesa da juna shine kwanciyar hankalina da samun nutsuwata. Don Allah ki yi min alfarma Yasmin, ki cire ni a ranki, ki manta da wani halitta mai suna Jamil a rayuwarki, ki ci gaba da ɗaukata a matsayin da nake da shi a da a cikin zuciyarki, ki ci gaba da kirana da Uncle Jamil ɗinki." Tuni Yasmin idanuwanta ya sake ciccikowa da ruwan hawaye yayin da zuciyarta ya dinga bugawa da ƙarfin gaske. Muryarta a zarge ta ce, "Ba zan iya ba Di, I can't. Wannan abin da kake tunani babban risk ne ga rayuwata. Me yasa a tun farko tafiyar baka faɗa min haka ba? Me yasa ka san zaka bar ni ka koyar da ni yadda zan so ka fiye da komai da ke cikin duniya? I'm very sorry Yasmin." Ya faɗi haka yana ƙoƙarin raba ta da gangar jikinsa tun kafin mutane su zo su riske su a yanayin da suke. Amma ƙememe Yasmin ta kankame shi gam a cikinta tamkar wacce za a ƙwace shi. Bata jin za ta iya barinsa, shine fa mutumin da ya koyar da ita yadda za ta so shi da ɗaukacin rayuwarta, amma yanzu yake furta mata kalmar ta bar rayuwar shi. To ita yanzu me ribar ta? Me za ta cewa mijin da zai aure ta idan ya riske ta a matsayin da take? "Wayo ni Allah, dakto, kar ka min haka, zuciyata za ta buga, kar ka bar ni, ka bari mu rayu tare." Idanunta suka kada suka yi jawur, ta fara lumshe masa idanu tana taɓo wasu wurare a sansar jikinsa da ta san muddin ta yi shi dole ya sakar mata yayi jikinsa. Shiru yayi kawai yana dubanta, ya lakance sosai fiye da tunanin duk wanda yake tare da ita, hatta iyayen da suka kawo ta duniya baya jin za su fi shi sanin ita ɗin ko wace ce. Bude idanuwanta ta yi da ƙyar ta tsaida su a cikin ƙwayar idanun shi, tana kallonsa cike da zallar shauƙinsa. Kallon saƙon biyu ya mata ya runtse idanun shi dan ba zai iya ci gaba da kallon cikin ƙwayar idanunta ba, dan wasu abubuwa ne suke fitowa daga cikin zuwa nashi masu matuƙar bugar masa da zuciya. A halin yanzu baya jin zai iya daurewa kallon cikin idanunta. "I missing you a lot, D. Do you also miss me?" Ta faɗa cikin sayayyar muryarta mai matuƙar kashe masa sansar jiki, tana shigewa jikinsa cike da shagwaba. Tuni jikin Dr. Jamil ya soma mutuwa yana ɗaukar caji, wanda hakan ya sa take sake ƙara shigewa jikinsa tana narke masa tare da sake riƙe shi gam da iyakacin ƙarfinta kamar za a ƙwace shi. Ganin ta samu abin da take so ne ya sa ta janyo hannunsa zuwa inda jerin kujeru da ke harabar gurin suke, ta zaunar da shi, kana ita ma ta zauna dab da shi suna fuskantar juna. Ta tsura masa idanu kamar za ta cinye shi sosai, ta matso da fuskar ta daidai saitin fuskar shi tana busa masa iskar bakinta. "Ba zan iya barin ka ba Di, da kai kaɗai na saba gogayya a rayuwata. Barinka ba ƙaramin tashin hankali ba ne wallahi. Rashinka a cikin rayuwata zai iya haifar min da damuwa mar misaltuwa. Duba ni yanzu ka ga yadda na dawo akan rashin ka. Dan Allah Di, kar ka bar ni. Ka faɗa wa abba na kana sona, ni kuma idan ya tambaye ni zan faɗa masa kai ne sanyin idaniyana, kai nake so. No Yasmin, kar mu yi haka da ke, please, I cannot do this. Ba zan iya kallon cikin idan Habib na ce masa ina son auren ki ba. Ke ma ban ce ki faɗa masa ba. Ina miki fatan alkhairi a rayuwarki, za ki samu yaro matashi wanda zai kula da ke fiye da ni. Kina da kyau Yasmin, na ɗaukar hankali. Na san babu wani namijin da zai ganki ya ce bai son ki, don haka kar ki damu.
Da ni zaki samu fiye da Jamil. Zan fallasa komai matuƙar baka furta abin da ke ranka a kaina ba. Ina son ka, Uncle Jamil, ina maka son da ba zan iya rabuwa da kai ba. Kama daina kawo zancen rabuwa a tsakaninmu, ko kuma zan samu wani matashi fiye da kai. Ina son ka kamar yadda na san kai ma kana so na fiye da komai, kuma babu wadda wata mace a duniya da za ta yi da za ka yi wa kwatankwacin son da kake min. Kai ne mutumin da ya jiyar da ni daɗin da ban taɓa jin irinsa ba iya tsawon rayuwata. Idan bana tare da kai bana jin daɗin rayuwa ta. Ta ƙarasa faɗar hakan tana shafo ƙirjinsa. Wani irin zir Dr. Jamil ya ji a ƙirjinsa yayin da maganganun soyayyar ta ya dinga shigarsa. Ya ji gaba ɗaya tana son birkita masa lissafi da dawo masa da hannun agogo baya. Ta matso da fuskar ta dab da nashi sosai har suna iya jiyo numfashin junansu. Duk yadda kake tunanin son ka a zuciyata ya zarta haka, Doctor. Ni fa ban san komai ba sai soyayyar ka. Ta yaya kake tunanin zan samu gurbin ka? Ta karasa maganar tare da zarcewa da shafa kasumbar da ke kwance a fuskarsa. Daga nan komai ya soma sauyawa a tsakaninsu. Nan suka shiga abin da suka saba a koda yaushe. Tuni Dr. Jamil ya soma manta inda yake, yana tsotsar bakinta cikin wani salo da ita kadai za ta iya fayyace yadda take ji a lokacin. Sun kusan awa ɗaya cikin wannan yanayin suna romancing juna kafin daga baya Dr. Jamil ya dip yana ƙoƙarin janye bakinsa cikin nata. Suka dawo normal. Yana mai da ajiyar zuciya, yana shirin suma magana sai ga abban Yasmin da ummanta sun ƙaraso gurin ƙananan tare da bebinka ashe. Dr. Jamil ya kalli Yasmin, sannan ya juya ya kalli abbanta, ya girgiza masa kai alamun eh, ina nan ina ban haƙuri. Abban Yasmin ya yi murmushi ya ce, ai gara ka bayar da haƙuri dan na ga alamun bebi ta ɗauki zafi da kai sosai, ko da yake kai laifi ai. Dr. Jamil ya ce, ai yanzu kam ta huce, dan tun ɗazu nake aikin rarrashi tana zuba min shagwaba. Suka sake yin murmushi gaba ɗayansu, yayin da ita dai Umma murmushin dole ta yi, dan gaskiya ta tsani ganin ɗiyarta kusa da Dr. Jamil. Abban Yasmin ya juya har ya yi taku ɗaya, Umma ta jawo hannun Abban Yasmin. Abban Yasmin, kai ma ka zauna a yi hirar da kai mana, ko ita ta Yasmin ɗin ta taso mu je ciki gurin sauran 'yan uwanta, ta yi maganar tana jefawa Yasmin ɗin wani kallo da ya sa hantar cikin ta motsawa har bata san sanda ta miƙe jikinta a sanye ta soma ƙoƙarin barin gurin ba. A hankali Abban Yasmin ya tsurawa Umma ido yana kallonta, ya lura tana yawan shishigi a tsakanin Doctor da Yasmin. Ya rasa dalilinta na ƙin ganin aminin shi tare da ɗiyarsa. Ya kula duk sanda ta gansu tare hankalinta na tashi akan hakan, kuma ba ta son ganin su tare. Shi dai ya san ko giyar hauka Dr. Jamil ya sha ba zai so maganganci a kan Yasmin ɗinsa ba, illa zallar shakuwa da ke tsakaninsu, kuma ba ta isa ta katse ta ba. Yana kallon ta ta juya sannu a hankali ta bi bayan ɗiyar tata. Gefe guda Umma ta janyo Yasmin wanda kaɗan ya rage bata buga kanta da bango ba, sannan ta dinga zazzaga mata faɗa da bala'i iri-iri. Idan na sake ganin kina wannan ɗan iskar rawar jikin a kan shi, sai na ɓata miki rai, shashashar banza kawai, shashashar wofi. Kina girma amma kullum kamar kina cin kashi. Dubi sauran yan uwanki ki ga rayuwarsu, haka kika ga suna yi. Daga cewa ina Dr. Jamil yake shine duk kika wani ruɗe kika gigice. Sau nawa zan faɗa miki bana son kusancin ki, kusancin sa da ke? Ko ka Yasmin ta rushe da shi, bana son ganin ki kusa da shi a halin yanzu. Na tsani na ganki tare da shi. Ta karasa faɗar haka tana ɗauki ta da mari. Yasmin ta dafa kuncinta inda Umma ta mare ta, kana ta ce, dan Allah Umma ki haƙuri, amma ki daina tsanarsa, don wallahi ba zan iya. Sai kuma ta yi shiru ta kasa ƙarasawa, tana sunkuyar da kanta ƙasa, hawaye na tsiyaya. Me ba za ki iya ba a ciki? Faɗa min ina jinki. Ta girgiza mata kai, hawaye na ci gaba da gangaro mata. Magana fa nake miki, kina ji na? Kika kin ga yi min shiru. To ni Umman gaskiya ina son Dr. Jamil. Taga-taga Umma ta yi ta jingina da bango gurin wanda bancin shi sai dai a ga ta yi faduwar yan bori. Ta yi mugun kafe ta da idanuwanta tana dubanta cike da matsanancin mamaki kafin daga baya ta soma waige-waige ko wani bai ji abin da ta faɗa ba. Ƙarasowa ta yi ta zuba mata ido tana jin wani irin zallar ɓacin rai ji take gaba ɗaya nan duniya. Yasmin ta gama tozarta ta.
A yaushe diyarta ta kamu da son shi da har za ta iya fuskantar ta da maganar? Tsabar bakin ciki ba ta san sanda ta rufe ta da duka ba. Sai dai ki mutu mara kunya, ko kunya ba ki ci ba, ki rasa wanda zaki ce kina so sai abokin babanki, aminin mahaifinki wanda suka yi aure rana ɗaya. Kina ganin dakto da ya hayu da yanzu yana da yara age mate ɗinki, shine dan baki da kunya zaki ce wai wani wai kina son shi? To wallahi idan na sake jin kin furta kina son shi, sai na miki mahaukacin bugun da sai kin buƙaci lahira. Wannan dukan da na miki nafila ne. Ni tashi ki bani guri. Yasmin ta miƙe jikinta na rawa har ta juya. Umma ta ce, "Dawo nan." Yasmin ta dawo ta tsaya nesa kaɗan da ita. "Saura na jikin yi zance da wani, kuma ki goge hawayenki yanzu, bana son ganin ɗigon hawaye akan fuskarki." Ganin babu alamun saduda a tattare da ita yasa ta kamo hannunta suka nufi lumbun gidan. Tana shiga ta zaunar da ita, rarrashin ta soma, "Marwa, ki bar kukan haka, ni ma ban san dukan ki ba, amma me yasa kika zaɓi soyayya da aminin mahaifinki?" Yasmin ta yi shiru ta ki cewa komai, saboda ko da ta ce za ta yi maganar ma bata san me za ta faɗa wa ummanta ba ta fahimta ba. "Ko wani abu yake miki da kika zaɓi rayuwa da shi?" Umma ta jiyo mata tambayar da bata yi tsammani ba, ƙirjinta na bugawa ta girgiza mata kai. "To wa Yasmin da zaki lakata rayuwarki da sa'an ubanki ki ce shi kike so? Shawara ta, kar ki so ma faɗa wa abbanki wannan matanar maganar, dan shi sai ya fi ni shiga damuwa da tashin hankali, daga ƙarshe ya yi miki dukan mutuwa." Tsawon minti 10 suna zaune, Umma na mata faɗa mai rasa jiki tare da nuna mata illar auren tsohon da take son yi. Yasmin ta yi shiru ta ki cewa komai illa hawaye take da ke gangaro mata. Hannunta Umma ta kamo cikin nata ta ce, "Shikenan, kukan ya isa haka. Ba dai Dr. Jamil kike so ba?" Da sauri Yasmin ta ɗaga mata alamun e. "Okay, ki kwantar da hankalinki, kar ki yi magana da kowa, ni zan san abin yi." Tana magana tana goge mata hawaye. Har hawayenta ya tsaya ta yi tagumi tare da tsura mata ido tana tunani. Har kusan la'asar suna zaune a gurin. Bangaren Faruk kuwa duk wani ranar kasa samun nutsuwa yi hakan, tunanin Yasmin ya ki barin zuciyarsa ta huta. Wani irin zallar ƙaunarta ne ya dinga jin yana shiga zuciyarsa, yana mamaye kowane sashi na jikinsa. Gaba ɗaya ya kasa samun sukuni da nutsuwar zuciya. Duk inda ta yana binta da idanun shi, yana jin kamar ya fiskota. Ita ɗin irin type ɗin da yake so da muraɗi ce, komai nata ya yi masa. Ya yi shiru kawai ya soma tunanin irin rayuwar da za su gudanar da ita idan ya same ta a rayuwar shi. A tunaninta da yake wai ga su a makwanci ɗaya, yana aikata mata da salon wasannin daban-daban, yana kissing ɗinta na fitar hankali. Kiran sallar magarib ne ya dawo da shi cikin hayyacinsa. Washe gari Umma da Yasmin suna zaune a lambu tana sake tattausa zuciyarta akan Dr. Jamil, sai ga Faruk ya ƙaraso gurin. Umma na ganinsa ta faɗaɗa fuskarta da murmushi, tana jin ina ma a ce Faruk diyarta take so, ai da bata san irin murnar da daɗin da za ta ji ba. Muryarsa a hankali ya gaishe da Umma yana sunkuyar da kan shi ƙasa alamun jin kunya, yayin da tuni Umma ta miƙe tsaye tana amsa masa gaisuwarsa tare da nuna masa kujerar da ta miƙe. "A'a, ki yi zaman ki Umma, ga wasu kujeru can, kar ka damu, ka yi zaman ka a nan, wucewa zan yi yanzu." Na juya inda Yasmin take zaune tana shafa mata kirjinta alamun ta kwantar da hankalinta, sannan ta juya tana tunanin Yasmin. Bayan tafiyar Umma, Faruk ya tsura mai Yasmin ido har baya ƙaunar abin da zai sa ya ɗauke idanun shi a kanta. Yarinyar ta haɗu sosai, gata da wani irin kyau mai tafiyar da ruhi. A zaunen da yake kawai ya ga ya kamata ya sumo amayar mata da abin da ke ransa tun kafin wani ya masa shigar sauri, dan ya san irin su nan da nan an kama hankali. Ya soma magana. "Yasmin," ya kira sunanta cikin wata irin murya mai bugar da zuciya. Banza ta yi masa, sannan ta ƙi ɗagowa ta kalli inda yake. Gaba ɗaya ma ta yi kamar bata san yana gurin ba. Yasmin ya sake kiranta, ta sake masa banza, bai damu ba, ya ci gaba da magana. "A iya tsawon rayuwata ban taɓa cin karo da abin da nake so kuma ya ɗauki hankali ba sai jiya da na dira a garin nan. Ina son ki soyayya irin ta aure." Take maganar tashi ta sa numfashinta ƙoƙarin barin jikinta, wayar zuciyarta ta shiga dukawa da ƙarfin gaske. Ta ɗago da sauri tana duban bayanta don a tunaninta ko da wata Yasmin ɗin yake, don ba ta ji ya ambaci sunanta ba. Murmushin gefen baki yayi a daidai lokacin da ta jiyo ta kalle shi.
Ya soma magana cikin salon jan hankali da ke nake ba da wata ba, ko akwai wata a zaune a gurin nan? Ta girgiza masa kai tana ƙoƙarin dawo da numfashinta da yake barazanar ɗaukewa. Me zaki ce a kaina? Ni dai na gani kuma ina so da aure. Ya ƙarasa faɗar haka yana matsowa, ta yi saurin kawar da fuskarta. Da ƙyar Faruk ya ci gaba da magana cikin ƙarfin hali, don a kallon da yake mata zai ɗan shafa ma kafin ta amince, amma duk rintsi duk wuya zai yi haƙuri da yan yarinyar ta cancanci fiye da haka. Za a iya yin komai a kanta. Ki yi tunani a kaina, sannan kar ki duba alaƙar da ke tsakaninmu ki ce za ki wa zuciyarki dole. No, ki so ni tsakani da Allah kamar yadda nake son ki. Son ki. Ita kam kallonsa kawai take, ga dai shi yaro matashi mai kyau, amma ina ko digon son shi ba ta ji a ranta ba. Asali ma ba ta jin za ta iya rayuwarta da shi. Ya kalle ta, tashi mu je mu gagari, ka yi haƙuri ka tafi kawai abinka, kaina ke ciwo. Oke, shi kenan, bari na bari zuwa duk lokacin da kika ji sauƙi. Ya daɗe a gurin zaune har sai da ya ga ta mike, shi ma mike, suka jera suka soma tafiya. Sun kawo harabar gidan sai ga motar Dr. Jamil ta shigo gidan. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ga dai Faruk nan da Yasmin sun fito sun jera, ga kuma motar Dr. Jamil ta shigo harabar gidan. Shin koya za ta kaya? Duk biyo mu a cikin shiri na gaba. Mun gode.